Maganar zaɓen Amurka, ba wani abin da ai zan faɗa. Abubuwan da na faɗa za su faru su suka faru, illa iyaka an samu sauye-sauye wanda dalilin shi Joe Biden saukarsa ta sauya al'amura da yawa. Daga ɓangaren independent ko ba a samu wani gagarumi da ya fito ba. To dalilin da ya sa contention ɗin ya rage tsakanin Democrat da Republican shine saboda ba Joe Biden ba ne, wanda yake da zunubin da nake cewa da Musulmi da baƙar fata shi za su zaɓa. Amma al'amarin da ke faruwa a Falasɗinu ya ja masa damuwa. Shi ko Donald Trump daman yana da wannan buƙatar 100% na shafe Falasɗin ma baki ɗaya da mai da shalkwatar Falasɗin amin da ake kira ta Zionism ɗin da ake kiran su Isra'il. Baya buƙatar sahalewar Majalisar Ɗinkin Duniya ko yardar wani a duniya, kawai shi gaba gaɗi zai dawo da shalkwatar nan, ko mai zai faru ya faru, daman yana da wannan. Na ce to wannan dalilin zai hana Musulmi da baƙar fata su zaɓe shi. Ga kuma ma inda yake kiran baƙar fata da sunan su shadda ne. To a kan hanya sai abubuwa da yawa suka faru wanda ya sauya wannan yanayin. Amma haka ya faru, illa iyaka abubuwan da suka faru suka sauya lamura ɗin. Amurka babu yadda za su zaɓi mace. Da Democrat a ce mataimakin namiji ne, to Democrat za a ce za a jefa, tun da daman me zai hana jefa wa Democrat shine saboda Joe Biden zunubin da ya yi na wa Isra'ila wa Falasɗinu. Sai kuma aka yi rashin sa aka sa mace. To abin da ya sa ma ta faɗi ba wai wannan girman zunubin cewa ita mace ce ba. A'a, tana da wani tarihi da su waɗanda ake kira demagogues ko ake kira Freemasons, waɗanda suke riƙe da Amurka da waɗannan 'yan Zionist ɗin. To ita tana da tarihin lokacin da ta zama Attorney General ta jihar su, ba ta ragawa duk mutumin da ya taka doka, ba ta ganin girman wane yana da wani tudu da zai taka doka da za a ce ba za a rankwafa wannan tudun ba. Tana da wannan tarihi. To tana state attorney general ma ta gasa su, ta sunkuyar da su, ta rankwafa su. Yaya kuma ta zama ita ce commander in chief of American Armed Forces? To suna da tarihin duk wani wanda yake industrialist to zai ɗanɗana tsawon shekara 4 ko tsawon shekara 8. In muka duba a yi Mark Zuckerberg ya yi abin da keta doka ne na dokokin zaɓe na Amurka. Duk wani wanda zai ba da gudunmawa wa ɗan takara yana da iya gwargwadon abin da wajibi, iya abin da zai bayar kenan. In ya ba da abin da ya wuce wannan, ya karya doka, za a hukunta shi, kuma a hukunta shi ɗan takarar, ko kuma ma gaba ɗaya a soke takarar. Saboda kuɗin da ya bayar yana nuna yana siyan wannan ɗan takarar, in ya ci zaɓe sai abin da ya yi da shi. To amma muka duba Mark Zuckerberg, a gaban da ya yi kenan. Ba banda kuɗaɗen da ya kashe a fili ya ninka abin da aka ƙayyade. Sannan kuma ya biya dinga amfani da kafofin sadarwa yana abin da keta doka ne. To me yasa ka ƙyale shi? Saboda shugabannin hukumomin da za su yi hukuncin su ne waɗanda za a karya in aka yarda ita Kamala Harris ta zama shugabar ƙasar Amurka. Su ɗin ne, su ne za su ɗanɗana, su za a gasa, su za a ƙona. Saboda haka suka kau da kai, suka yadda a karya dokar saboda a karya ta Kamala Harris. Abin da ya faru kenan. So ba wani abin da za a faɗa a kan Amurka ban da wannan.